Bai yi ba? Sai Iblis. Haka ne? To ashe idan mutum yana da girman kai, dangi ne na Iblis. Wanda abubuwa guda uku Iblis shi ya koya wa ɗan adam shi, wanda shi ne ginshiƙin destroying ɗin rayuwa yau. Allah subhanahu wataala ya tambaye mala'iku, ya kawo sunayen abubuwa su faɗa, saboda Allah bai musu ni'iman wannan ba, ya yi wa Annabi Adam ne wannan ni'ima. Mala'iku suka kasa faɗa, Annabi Adam shi ne ya faɗa sunayen abubuwa don ya mishi ni'ima. Allah ya halicce mu ne akan wannan ni'ima na ilimi. Shi ilimi wani yanki ne na rayuwar ɗan adam, wani gishiri ne na rayuwar ɗan adam, wani jigo ne a rayuwar ɗan adam, wanda idan har ba mutum ba shi da ilimi, to tabbas kin zama fanko. Allah da kansa yake cewa: hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Wa'anda suka sani da wa'anda ba su sani ba za su taɓa zama daidai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: الجاهل ميت ولو كان حيا. Jahili matacce ne ko da yana raye. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimat. Haka ne? Neman ilimi farilla ne, dole ne akan dukkan musulmi namiji da musulma mace. Dole dole ne kawai, because aljannan Allah ba na jahilai ba ne. Allah subhanahu wataala ya turo mu duniya domin mu zo mu yi karatu, mu san ilimi. Allah subhanahu wataala da ya turo sai halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a lokacin da za a bashi annabta, mala'ika Jibril ya turo zuwa kogon Hira, ya same shi, matse shi yayi, asalin matsewa, ya matse shi sosai don ya gaya mana cewa shi wannan ilimin ba a kwance ake neman ilimi ba, sai an tashi haikan, yana da wahala kafin a nemo shi. Da ya halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, farin jakada, badaɗin Allah, amma duk da haka sai da aka mala'ika Jibrilu ya matse shi tukunna, ya ɗanɗana masa wannan zafin neman ilimin kafin ya ce masa iqra, ya yi karatu. Ya ce shi ba mai karatu ba ne dan bai sani ba. Ya dawo gida ya samu matarsa Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, yana zammiluni, zammiluni, zammiluni. Ta rufe shi, ta lulluɓa shi saboda ya tsorata, kuma ya yarda da ingancinta. Da fatan muna jin abin da nake faɗa. Ya yarda da ingancinta, ya yarda da tarbiyyarta, ya yarda da ƙaunarta, ba za ta cutar da shi ba, za ta ba shi makafa, ya yarda za ta ba shi shawara na gaske, ya yarda matar kirki ne, ya yarda tana da kima da daraja a idonsa. Wannan ya sa ta ga abin da take gani, ita tana da wani ilimi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma a lokacin ba shi da wannan. Tana da waye? Tana da ita, akwai uncle ɗinta, shi kuma yana da Bible, so yana da wani ilimi shi ma. Mun gane wannan? Sai ta duba, sai ta ce mishi: kana ganin abin har yanzu? Ya ce ina ganin sa. Sai ta cire ɗan kwalinta a kai. She wants to differentiate between aljani da mala'ika. Kun ga tana da wani ilimi. Mun gane wannan? Tana da wani ilimi. She wants to differentiate, ta bambanta tsakanin aljani da mala'ika. Sai ta cire ɗan kwalinta. Kana gani? Sai ce baya ganin sa. Mala'iku ba sa son tsaraici, aljanu suna son tsaraici. Mun gane wannan? So duk lokacin da kike yawo tsirara, kike bazar bazar a titi, ki rataye gyale, ki sa skirt ya buɗe, kin san cewa kina tare da aljanu. Nan da nan aljani zai kama ki, saboda shi aljani abin da ya fi ƙauna a rayuwarsa shine tsaraici. Mun gane wannan? Muna ganewa? Wannan ya sa ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wurin baffanta. Aka je aka explaining, ya gane cewa shine annabin ƙarshe. Muna gane wannan? Now, idan aka ce miki ilimi, ya kamata ki sani, musamman na mata. Wannan topic ɗin ba ƙaramin topic aka ba mu ba. Muna ganewa? Kuma zan yi yare da yaren da za mu fahimta dukanmu. Muna ganewa? Shi wannan ilimi da ake nufi, ilimin mace, ba ilimi ba ne na mutum ɗaya, ba ilimi ba ne na yanki ɗaya. Cewa aka yi, educating a woman is educating the nation. Educating a man is educating just a single person. Ilimin ya mace ilimi ne na al'umma. Ilimin ɗa namiji iliminsa ne shi shi kaɗai. Yaya ilimin mace ya zama na al'umma? Ku saurare ni. Wallahi babu yanda za a yi ki zo kawai wannan makaranta naku na Ummu Zar'in Tahfizul Qur'an, ki haddace Qur'ani kawai ki ce kin gama ilimi, kina kafafa. Yau ki sani, mace tana buƙatar ilimi iri-iri a gidanta kafin ta zauna lafiya a gidan aure. Matuƙar ba ki da wannan ilimin muka, Da zan jera kaɗan daga cikinsu, to ba za ki iya taɓa zama lafiya a gidan aure ba. Baki ma isa mace ba tukunna, baki san ke mace ba ne. Ilimin ki na farko da za ki sani, ki duba ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya miki a matsayin ki na ya mace. Ba za ki taɓa yin komai a rayuwa ba, wallahi, duk ilimin da za ki, idan har kika kauce daga sanin wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to kin yi asara duniya da lahira. Wannan ilimi na tauhidi da za ki sani shine ragama mai miki linzami duk inda za ki taka. Shine ilimin harshenki, shine na jininki, na ɓargonki, na ƙashinki, na dukkan abin da za ki a rayuwanki, dukkan abin da za ki, domin shine wannan ilimin zai taimake ki ki gane jikinki, yanayi na jikinki da amanan da Allah ya baki. Amanan da Allah ya baki na farko, Allah ya baki amanan ido, ya baki amanan harshe, ya baki amanan kunne, ya baki amanan hannayenki, ya baki amanan ƙafanki, ya baki amanan al'aurarki. Amana ce. Ko mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba wa mahalicci. Idan har kin san mahaliccinki, kin san to farkon ilimin da Allah ya baki shine sanin jikinki. Ya kika san jikinki? Ranan da aka haife ki, kina fitowa ta mahaifiyarki, sai Allah ya sanya wani ilimi tsakaninki da na shedan, sai kika fara kuka. Sai ki fara kuka, ki ta ihu, ki ta ihu. In aka taba ki, sai su zo su gani wannan kukan ku kuma medical a asibiti suna son ki kuka ne a san ko kina da lafiya ko ba ki da lafiya. Mu kuma islamically, a musulunce, shedan ne yake razana jariri. Mun gane wannan? Ko ga ilimi kashi biyu: ilimi medically, ilimi islamically. Muna ganewa? Likitoci za su fara yi ga yaro jikin shi na motsi ko baya motsi. Wannan jikin duka sai an sani. Yaro zai tashi, wanda zai fara gani a rayuwarsa shine mahaifiyarsa. Haka ne? Ya san ilimin mahaifiyarsa. Ba yanda za ki yi rayuwa ne babu ilimi, ba zai yi ba. Ya ga mahaifiyarsa, ya tashi ya san babansa, ya fara gane mutane, wasu ya yarda da su, wani bai yarda da su ba, haka zai girma. A inda aka koya wa yaro wannan ilimin Allah ya ba shi na shan nono, babu wanda ya ba shi wannan ilimin sai Allah directly. Haka ne ko? Ya ba shi wannan ilimin, haka zai yi rayuwa, ya zo ya san ruwa, ya san abinci, ya san wannan duka. To ke a matsayin ki na ya mace, wannan amana da Allah subhanahu wataala ya baki, sai ya sanya miki wani irin yanayi wanda uwa, kamar yadda na faɗa, mace dole ki san wa'annan. Na sha maganganu wataƙila wata, domin wanda ta ba da biography na da ba ta bin lectures ina ba za ta san wannan ba, dan ban san ta ba. Amma yadda ta ba da biography, ta ga wani lecture ina ne da nai shi ne ta yi kira wannan biography. Allah ya saka mata da alkhairi. Mun gane? Mu sani Allah yana cewa inna sama'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, dukkan su abin tambaya ne. Ilimi, dole ki san ilimin kanki, ilimin iyayenki, ilimin maƙota, ilimin ƙawayenki, ilimin ƴan makarantanku, ilimin menene ci, sha da sutura. Idan baki san wayannan ilimin muka ba, za ki ci haram ko ba za ki ci haram ba? Idan baki san ilimi ba, za ki faɗa haram ko ba za ki faɗa ba? Idan baki san ilimi ba, za ki fito tsirara social media ko ba za ki fito ba? To amma ilimin, idan kika san shi, ilimi mai addini nake nufi. Muna ganewa? Shi yasa kuna ganewa na ambato shi da addini. Wannan duk zaki. Now, wayannan abubuwa sai kin tattara su ga baki ɗaya. Kin iya girki, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya hira da mutunta ɗan adam, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya tafiya yadda musulunci ya tsara, ilimi ne ko ba ilimi ba? Kin iya sa sutura irin nan, sutura sutura ne. Idan yanzu na sa skirt na fito nan gurin, wai iyaz billah, kina gani na kin san dai ba sutura musulunci ba ne. Amma kika sa hijabi, na sa hijabi, ke za ki zama comfortable saboda Allah ne ya ce mu sa hijab. Haka ne ko? Kin sani cewa idan za ki sa sutura, suturan ma da za ki sa tukuna, wanne ne Allah ya yarda ki sa a gida, wanne ne Allah ya yarda ki fita da shi a waje? Ba wannan suturan ba ne Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna yurafna fala yuzai. Haka ne? Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata muminai. Idan ba ki da addini, kin yadda ke mumina ce? Za ki yadda kawai sutura sutura ce. Abin da ya dame ki guda za ki ce to ni dai ba ruwana, ba ruwana, wannan ƴan zafi ne, wannan ƴan tsanani ne, wannan ƴan waye ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? Amma suturan da zaki sa za a mutunta ki da, because suturan ɗan adam counts in your respect. Wallahi, your dignity, your honor, it really matters. Suturan da zaki sa, it really matters. Muna ganewa? Duk inda kika je, za a ganki da hijabi kina bin gefe, mutane wani yana karantar ki, ya ce wannan musulma ce mai mutunci mai kima, bai fa san ki ba fa, amma suturan ya baki mutunci, ya baki kima. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce zalika mene, kullil mu'minina, sorry, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Su rufe jikinsu da hijabinsu ko da sutura mai rufe jiki, zalika adna yurafna. Wannan suka yi don a gane su, a san ke mai mutunci ne. Fala yuzain, ba za a cutar da ke ba. Muna ganewa? Cikin wannan, na daɗe ina ba da wannan labarin, ke da ba ta son rufe jikinki da mutunci da kima. Na ga wata yarinya, kafin mu shiga aure, ki gane dole ki san darajar jikinki, ki san yadda za ki ga kame kanki da mutunci kafin ki auren, ki san abin da malamai suke gaya miki, abin da iyayenki suke gaya miki, yayunki, ƙannenki, maƙota, da irin jarrabawan da muka samu a wannan duniya. Ki sani idan baki kame kanki da mutunci da Allah ba zai baki miji na gari ba, balle ya miki amfani a gidan auren. So wannan ilimi zai miki amfani ne in kin bi tattakin hanyar Allah. Wannan yarinya ba ta sa hijabi, ba taɓa sa hijabi ba. Sallan ma irin masu sallah anyhow hakan nan. Sai ta tashi a gefe, abin da ta yi, muna ganewa, sai za ta je biki Kano. Za ta fita ta je biki Kano. Sai ta gaya musu, ta ce ma ƙawarta, "Dan Allah ki bani aron hijabi da niƙabin ki in sa, saboda zan je biki Kano, kuma lokacin da zan je za mu yi latti, ba za mu iya, muna ji ko, lokacin da za mu je za mu makara, ba zan iya yin make up ba, so zan yi make up daga Bauchi, sai in sa niƙabi kawai, sai in rufe dattin da ƙuran da zai shiga mun. Idan muka je kawai, ni kawai abin da zan yi kawai sai in wuce hall." Sai ta ce, "Eh, wance yau zaki sa hijabi da niƙabi?" Ta ce, "I mana." Sai ta ɗauki hijabin ta bata, ta sa niƙab, bus aka ba su za su tafi. Akwai mata biyar a ciki, akwai maza kuma a ciki za a tafi. Suna zuwa hanyar Kano sai barayi suka tare su. Barayi na tare su, aka fitar da su gaba ɗaya. Ana fitar da su, matan aka tafi guda hudun da aka je aka musu fyaɗe, saura ita ɗaya. Wayannan mazan a dake wanda ba shi da kuɗi, a tsaga baya da kwalba. Wayanda suke da waya da kuɗi a kwakwace. Sai ogansu yana ce mata, "Ke ki zo ta nan, me niƙabi da hijabin da ba ta sa?" Allah ya gwada mata shi ne ubangijinta. Sai ce mata, "Zo ta nan gefen, ki zo ta nan gefen, ki tsaya ta nan gefen." Sai ta zo ta gefe ta tsaya. Ya ce mata, "Mu ba ma taɓa kayan Allah, ki tsaya, bari a gama da su sai mu wuce." Kun yarda hijabi kayan Allah ne? Kun yarda kayan Allah ne? Kun yarda kayan Allah ne? To ba a zo nan gurin in gan ku da irin wayannan kaya yanzu san wani sha'awa ba. An jima kuma idan za a yi biki a biki ana DJ kina can wurin kin zama da albarka. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya shine, a matsayin ki na ƴa mace sai ki zo, yaya kike sallah, yaya kike ibada? Za ki taɓa samu ki tsaya a gaban Ubangiji ki bautata masa, ba ki san yadda ake tsarki ba, ba ki san yadda ake alwala ba, ba ki san yadda ake sallah ba? Me zai baki wannan in ba ilimi ba? Idan har kin san ilimi kuma kina da addini, iyayenki sun goya ki, kin san ke ambassador gidanku ce, ba za ki zubar wa iyayenki da mutunci, ki zubar musu da kima, ki zubar musu da daraja ba. Me za ki a wannan lokacin? Za ki san cewa Allah ya baki al'auran nan amana ne, shi yasa na ɗauko tun baya. Za ki aure, za ki hayayyafa, za ki je ki zauna ki nemi darajar, to tun farko kin san darajar kanki. In kin san darajar kanki, za ki san darajar mijin da za ki aura. Mun gane wannan? Tsarki ba za ki je ko a duhu ne ta ɗaya, wallahi tsoron Allah ba zai bar ki biya wa kanki buƙata da yatsan ki ba, wallahi ba za ki ba. Ko a duhu balle ki ɗauki wani abu ki tsokala wa al'auran ki, wallahi ba za ki ba. Ballantana wani namiji ya sa ki lungu, ya zubar miki da kima da daraja da martaba, kuma za ki zama uwar ƴaƴa, ki zauna a zamantakewar aure da shi. Ƴaƴan da za su ce mamana, babana, kin ci amanar su. Ilimin ki yayi amfani? Idan kika ga mai ilimi tana wannan, to tana da ilimi, ba ta da addini. Idan kina da addini, wallahi kin gwammace ki mutu babu aure da wani namiji ya ga tsaraicin ki, wallahi. Mun gane? Haka ne? Allah da kanshi ya ce, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna min furujihinna ko wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Haka ne ko? A gaya wa mumunai mata su rantsa idanuwansu, su kiyaye al'auransu, kada su bayyana kwalliyarsu sai.
Sai abin da ya bayyana. Ina ne ya bayyana? Fuskan da tafukan hannaye. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ne ya bayyana. To wannan ya nuna shi kiyaye hakkin Allah. Kuma wallahi billahi, kar ki ɗauka fita ne kina fitsara da maza a waje shine zai baki mijin aure na gari. A'a, aurarrakin mu sun samu matsaloli yau da dama saboda mun yadda muna da ilimi irin na boko, irin na addini da ba mu kama shi da kyau ba. Mun yadda muna da wani ilimi na rayuwa, amma mun zubar da darajar mu, mun zubar da kimar mu, mun zubar da martabar mu. Da mun san iyaye ba sa barin 'ya'ya su tafi tertiary institution, musamman mata. Me dalili? Saboda suna son a kai ki gidan aure da darajar su. Na faɗa, na sake na faɗa, iyaye ba sa taɓa kwanciya lafiya idan ba an je sun kai ƴarsu gidan aure ba. Lokacin ana amfani da ƙyalle, farin ƙyalle da kuka gani, miji ya yi mu'amalar aure da ita, a ɗauka abu layi layi, lungu kafin uwa za ta iya bacci. Wallahi idan ba ya haka ba, wallahi ba za ta iya bacci ba, don tana fargabar a ce mata ƴarta lalatacciya ne, a ce a mahaifarta, a cikin da ta haifi lalatacciya. Wallahi tana tsoro. To ke kuma yanzu da kanki kike sadakar da kanki, kike ki mutunta kanki, kike bayar da kanki a kanki akan idan za a baki duniya da abin da yake cikin duniya, na rantse miki da Allah bai kai ki bata kanki ba. Yau an zo idan kin bata kanki, ke hanya ɗaya ne, ke hanya ɗaya ne. Kun gani, iskanci iskanci ne duka, amma shi ɗa namiji idan ya kama hanyar iskanci, ya kama iska, baya masa illa a jiki. Nononsa ba zai faɗi ba, alamarsa ba zai buɗe ba, ke ne da damuwa. Nan ruwa ba zai fito tumbi ya gaba ba, ba zai yi ba. Ke ga zunubi, ga lalacewar fata, ga kuma uwar wasu ce ke za su zo su zauna a mahaifanki, dotti ya hau kan 'ya'yanki. Ya yiwu? Wannan kuma ina faɗa ne, ko talla kike yi, ko talla kike yi, talla akwai masu talla masu kima, masu daraja, masu martaba. Dalili da yake sa musu su talla wanda ya zama dole dole, wallahi ya zama dole dole, dole mu faɗa gaskiyar society nan. Amma cewa aka yi kawai dan kina talla ki je ki ta buɗe wa jikinki wa maza, ko kuma kina zuwa islamiyya kina sa niqabi da hijabi, sai ki arka kai ki hotel dan ki ga an yayan ki sutura, ki sutura ne ki lalace ne. To wanne ya kamata ki gane? Idan kika zo zaɓen mijin aure, ilimi ne yake baki zaɓen mijin aure na gari. Ilimi ne yake baki zaɓen mijin aure na gari. Idan ba a yi amfani da shi ba, iyaye in suna da ilimin sanin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za su yi ƙoƙarin gaya miki su wane ne su. Dama kin san gidanku ya ake hira, ya ake tafiya, to al'umma za ta yi alfahari da ke, al'umma za ta yi alfahari da ke. Muna ganewa? Za a sa idan kika ga yau mu duba ƴan sara suka, uwa ce ta haife su ko ba uwa ba? Boko Haram uwa ce ta haife su ko ba uwa ba? Kidnapping, bandits, masu zinace zinace, luwaɗi, maɗigo, masu ƙarya, ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, duk wani zunubi da kika sani, uwa ce ta haife su ko ba uwa ba ce? Yau idan ta zauna ta musu tarbiyya na gari, ta musu tarbiyya na gari, society idan ta gyaru, kowa zai alfahari da ke saboda ita uwar al'umma ce. Wannan shi yasa dalilin ake amfani ake faɗan wannan kalma, educating a woman is educating the nation. Ilimin ya mace ilimin al'umma ne, because ke kike haifar standard al'umma wanda ƴaƴanmu za su zama doctors, engineer, za su zama malamai, za su zama duk wani abu da kika sani a society. Gurbin uwa ne. Uwa shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ki daraja uku, ya ba wa namiji ɗaya, saboda kina da wani irin baiwa da Allah ya miki. Idan har ya taɓa al'umma, to al'umma ta lalace. Muna ganewa? Shi yasa ba a so a zaɓa uwa barkatan uwa. Muna ganewa? So wannan zai baki dama ki zama auren ki lafiya. Idan aka zo neman auren, cewa aka miki kafin ki yi auren, sai na gaya miki dama ana ilimi iri iri, ko ba za ki taɓa yin komai a rayuwarki ba sai kin nemi ilimin wannan abin kafin ki yi. Cikin ilimin da za ki nema, na farko za ki tambaye kanki wani irin namiji kike so ma tukunna. Kun taɓa zama wayanda ba su yi aure a cikin nan ba, kin taɓa zama kin yi tunanin wani irin miji ne za ki aura? Kina tunanin mai kuɗi da zai kawo akwatina 20, ko ɓarawo ne, ko ɗan luwaɗi ne, ko ɗan kowanne ne, ko aro zai shi ne yake son a ba nuna gidanku? Kina tunanin mijin da zai iya yin event na ƙarshe da za a saki a Instagram, a saki a Facebook, a saki a Tozali, a ce wannan shine aure na ƙarshe? An auro, an kawo miki rigar da zaki sa daga Turai, irin wannan bikin kike so? Irin wannan bikin kike so? Kina son bikin da za a taru maza da mata a yi lalata, darajar auren ki ya zuba, irin shi kike so? Irin shi kike so?
Idan ba irin shi ke so ba, dole ki bi Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam. Dole ki san Allah ya miki katanga, ya miki ka'ida. Dole ki san wannan. Idan kina so ki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama, ki sha ruwan Alkausara, kina son Annabi ya cece ki ranar gobe kiyama, dole ki tsaya a madakata inda Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam suka sanya ki. Matukar kin tsallake wannan layi, to tabbas ki rubuta ki aji akwai matsala. In kika tsallake wannan layi, wallahi billahi ki rubuta ki aji akwai matsala. Cikin matsalar da zaki gane shine zaki zo ki haifa yara wasu iri lokacin kin tsufa, ki ga yadda suna bin su, ki rasa yadda zaki tuba, zaki tuba, Allah zai karɓa. Domin Allah cewa yake, inni la ghaffaratu liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtadaw. Allah yana gafartawa ne wanda suka yi tuba, suka yi imani. Muna ganewa? Wanda suka yi tuba, suka yi imani, suka yi Allah na ƙwarai, suka yi aiki na ƙwarai, sannan suka shiryu. Amma dan Allah, duk iskancin da kika yi, idan nonon ki ya ɓaci, namiji ya sadu da ke, ko kin tuba, wannan dafin yana jikin ki ko baya nan? A mun an sa mana. Kun tabbatar da yana nan? Kin tuba fa? Kin tuba ba ki tuba, kuma Allah subhanahu wataala shine mai karɓar tuba, ya karɓa tubanki. Allah ya karɓi tubanki. Amma ki gaya mun, nono zai dawo daidai? Al'auran da aka zuzura da ciki aka ɓaɓɓata ki maza ba ta zai dawo daidai? Ba samu illa ba? Kin danna niqabi, kin danna hijabi, za a yi auren ki. Wallahi kin tuba tsakaninki da Allah. Amma an je auren ki kuma miji ya ce da yadda ba, gaba ya buɗe. A samu matsala ko ba samu ba? To wannan shi yasa dole ki kare mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Mun gane wannan? Idan kika kare wa'annan, Allah ya taimake ki. Ki da farko tukuna sai ki bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnat fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farko abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Haka ne? An ce a binciki ilimin sa? An ce a binciki ilimi? A ba ku gane ba kenan. Annabi cewa ya bincike ilimi ko addini? Cewa ya bincike ilimi ko addini? Saboda a ilimi za a iya samun matsala. Muna da mai addini ba shi da ilimi, muna da mai ilimi mai addini, muna da mai ilimi babu addini. Mana faɗa mai ilimi babu addini ko mai addini babu ilimi ko mai ilimi mai addini. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, na addini da mutumin kirki, wata yana da relationship, yana da hulk, muna ganewa, yana da mu'amalat. Idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. So tun daga lokacin ilimin da kika yi na addini na islamiyyan nan, na malaman ki, na iyayen ki suka karanta da ke, zai yiwu a ce yau namiji ya ce miki, a wallahi zoben ki nan ya min kyau, sai hawa Allah ko kin sa akwai matsala ko kin sa akwai matsala ko? Ai yana taɓa ki haka, duk yanda zaki ki kare mutuncin kanki tun da yake. Mutumin da ya je ba muharramin ki ba, ya za ku ki keɓe tare da shi? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum mace ta keɓe da wanda ba muharramin ta ba, na uku su wane ne? Ya za ki raka shi ɗakin aboki? Don menene? Ko ɗan uwanki ne, cousin ɗinki, akwai aure tsakaninku, ya za ku keɓanta a ɗaki ke kaɗai? Don menene? To baki san tsara kanki ba kenan. Tun wuri kar ki ba wa al'umma dama su yi gulmanki, su gaya maganganu, ki yi abin da mutane za su gani. Mijin da yake neman ki a lokacin ba muharramin ki ba ne. Lokacin da yake neman ki, ko ya kai sadakin ki, ba muharramin ki ba ne. Ya kamata ki gane wannan. Muna ganewa? Ko ya kai sadakin ki, ba muharramin ki ba ne. Shi yasa musulunci ne tace idan zai neme ki, a haɗa da ɗan yaro ƙarami, third party, saboda kar ku keɓe ku biyu, sheɗan ya shigo cikin al'amarin. Mun gane wannan ko mun gane ba? An zo ya zo kun fara magana, idan ya zo biya sadakin ki, kar ya da kina da ilimin yadda ake yin aure, ba zai zo ya gaya miki cewa ai na ba da sadakin ki kenan wani ya kai ki lungu ya lalata ki ya gudu ba. Da kina da ilimin, kin san yadda ake neman aure, ba zai je ya sa miki Implanon ko ya miki family planning ya je yana saduwa da ke ba. Me yasa zai sa miki family planning? Mutumin da zai aure ki kuma don me zai sadu da ke? Ba kuɗi zai biya a kai ki a daraja ba? Me yasa kuma zai kai ki lungu? To kin ga idan kika yi wannan, kin yi wa al'umma menene? Kin musu illa. Muna ganewa? Duk lokacin da mata muka gyaru a al'umma, wallahi saboda raunin mu, Allah yana karɓa addu'o'in mu. Mun gane wannan? Ubangijin dare, ubangijin yini.
Ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad yana karɓan tuban mu. Mun gane wannan? Idan aka zo za a ɗaura miki aure, ki nema matakan yadda ake nema. Ina yin wannan duk da iyaye fa gaba ɗaya nake yi. A nema matakan nema. Idan al'adan ku ne, sai a duba. Sai a duba idan al'adan ku ne, sai a duba a gani al'adan ya saba wa musulunci ko bai saba wa musulunci ba. Mun gane wannan? Akwai al'adu karɓaɓɓu a cikin musulunci. Misali, sutura namu da muke sa zannuwa da guda biyu mu rufe jikin nan, ba gyale ba, iyayenmu su suka tashi da shi. Lokacin akwai hijabi ne? Ba su rufe tsaraicin su ba? Haka ne ko? Lokacin Bahaushe an san Hausa Fulani da kunya da kima da daraja, an san mu da wannan ko ba san mu ba? Musulunci ta kore wannan? Ba ta kore wannan ba, saboda an san mu muna da kima, muna da daraja. Haka ne? To haka za ki bibiya. Bari in gaya muku, mu ne muka canza duniya, duniya ba ta canza ba. Da wayewar ƙarya mun ce mun je boko, haka ne? Boko suka ruɗe ki, za ki fito yanzu ki zo ki yi make up, ki fito ki aske gira da aka ce haramun ne, haka ne ko? Ya yi hugging ɗinki wai kin waye, ya rungume ki wai ke kin waye, ya ɓata ki, ya ɓata zuri'a ki, ya ɓata sunan ku, maman ki ta mutu da baƙin ciki. Idan kuka lura ba gashi yanzu ana fyaɗe ba? Me yasa ake fyaɗe? Da iyaye mata sun iya riƙe ƴaƴansu yadda ake yi da, babu yadda da ƴaƴanmu sun zauna lafiya. Amma yanzu mai gadi kin yarda da shi, direba kin yarda da shi, maƙota ki kowa kin yarda da su. Yau wannan wayan da kin san abin da Allah ya ce a inna sama wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wallahi ba za ki ɗauki wayan nan kina ganin al'auran ki a ɓoye ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi ba za ki ba. Idan an ce ki tube a madubi tsirara, na rantse miki da Allah ba za ki ba. Amma yau ba kina tube tsirara ba? Haka za ki tube tsirara ki tsaya. To yanzu mun gane cewa mu muka yi wa al'umma illa. Muna ganewa? Now, a cikin wannan yanayi kin tashi, kin zo yanzu an fito da TikTok. Ga TikTok ya fito, ana TikTok. Masana sun ce wannan ticking talk, TikTok, agogo ne ke tafiya, yadda rayuwar ki yake lalacewa. TikTok, TikTok. Ƙaran agogo ne ko ba ƙaran agogo ba? Kun gane ƙaran agogo ne? To haka lokacin ki yake tafiya a wannan wurin, ke kuma kin zo kina buɗe tsareci. Ki yi maganan batsa, ki faffaɗa abubuwa wasu, mace ta sha sigari, ta sha wiwi a TikTok. Ta fito ta kama nonuwanta a TikTok, kuma abin da baki sani ba. Idan da kin yi a ɓoye, kin ji kunyan mutane, kin ji kunyan Allah, yanzu wannan ba zai crossing ba kai ki yawo a iska. Yau ki zo, muna da group ɗin maɗigo, group ɗin lesbian, group ɗin maɗigo shine lesbianism. Muna da group ɗin zina, group ɗin matan aure wanda maza suke bin su, uwa mace mai zina. Ya za ki ba da gudunmawa al'umma ta haka? Zai yiwu? Zai yiwu? Ke karan kanki wallahi gaban ki na faɗuwa. Cikin matsalolin yau ki gane, idan za a nemi miji na faɗa ga yadda za a yi, bikinki ga yadda za a yi, sai mu zo kan zamantakewar ita karan kanta auren, yadda zai taimake ki ki samu ci gaba a cikin wannan wurin. A wannan yanayi mu gane za ki zuwa matsayin ki na ya mace. Na ba wa iyaye wannan, kuma zan sake faɗa shi ma a Yobe. Zan faɗa a Fika Local Government, zan faɗa a Gadaka. Kun ga mace, iyaye da yawa maza da mata ba su san ilimin ya mace ba. Na faɗa, na sake na faɗa, abin da nake targeting kenan yanzu. Mace mun kasu kashi kashi. Akwai macen da take da sha'awa, akwai wacce take tsaka-tsake, akwai wacce ba ta da sha'awa. Ana gane mace a idonta, ana gane mace a hannayenta, ana gane mace a wuyanta, ana gane mace a sharaɓanta, ana gane mace a yatsun ƙafanta, ana gane mace a bakinta. Inda ake gane mata yana da yawa. Idan iyaye mata suka san wannan darasi, baban ya sani, idan yarki ta kai wani level, nan da nan za a aurar da ke, ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba? An san wacce za ta iya zama ta yi karatu, an san wacce ba za ta iya ba. Kuma idan makaranta yana hana aure ne? Aure yana hana makaranta? Neman ilimi yana hana aure? Aure yana hana neman ilimi? Kun yarda da haka? Kun yarda? Kun yarda? Don haka idan kika samu mijin aure na gari, an yi istihara, an yi bincike a kashe auren da ke da wuri. Yana da cikin abin da ya kasa barin al'umma nan ta zauna lafiya wallahi. Kuma iyaye, ina jan kunnen iyaye, irin aure auren da ake yi yanzu na tashin hankali. Akwai aure auren da ake yanzu na tashin hankali. Ba cewa aka yi kawai a ɗauki yarinya a bata aure ba, sai a ce ta zauna lafiya, ta yi ladabi, ta yi biyayya a gidan aure.
Ta yaya za ta yi ladabi a biyayya a gidan aure an ba ta ɗan iska? Ta yaya za ta yi ladabi da biyayya a gidan aure baya ciyarwa? Ta yaya za ta yi ladabi a gidan aure ba shayarwa, ba iya mu'amala, ba sanin ya kamata? Zai yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya dakon addini daga Rabbal Izzati ya kawo mana cewa yawa maza, ya mashar shabab laman samin kuma ba ta ya ce fal yatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya ce ya aure. Haka ne, ikon nan ana magana yana da sana'a, yana da muhalli, yana da hankali, yana da lafiya. Ba haka ke bashi ba. A'a, ai ɗan babban mu ne, ɗan kawun mu ne, ɗan uwanta ne, kuma wannan yasa in ɗan uwan ne ba za a bincike a kansa ba. Fannin aure daban, ƴan uwantaka daban. Fannin aure daban, ƴan uwantaka daban. Dole a bincika ga wani irin mutum ne. An je a'a ki rufa mishi asiri, ya je London, ya je Turkey, ya je ina, ya je ya dawo, ya gama shaye-shayen wiwin shi ya dawo, kin gama haddace Qur'anin ki, kin iya girki, kin iya mu'amala, kin iya komai, kina ta roƙon Allah ya kawo miki miji nagari. Iyaye su tursasa ki dole ce sai kin aiki wannan. Dan Allah wannan uban ƴaƴa ne da zai zo ya haihu? Wallahi billahi za mu tsaya gaban Allah kan ƴaƴan nan. Julaibib, Allah ya ƙara masa yadda. Hadisai sun nuna cewa guntu ne, wada ne mummuna. Guntu ne, wada ne mummuna. Wata rana ya taɓa tara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullah, ina ce aure sunnan ka ne? Ya ce ƙwarai da gaske. Ina ce wanda ya aure, ya bi sunna, wanda ya bi sunna, ya bi Allah, ya bi sunna ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce ya Rasulullah, na nema aure a garin Madina ban samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ce ka je wancan gidan ka ce na ce a baka aure a gidan. Ya tashi, muna ganewa a takbir. Ya tashi sai ya tafi gidan, yana zuwa gidan to kowa ya san shi, kowa ya san Julaibi saboda halittar da Allah ya masa. Yana zuwa gidan sai ya ce masa baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ya zo nema wacce. Sai ya ce wacce, sai baban ya fara murna, yana ta murna baban. Sai Julaibi ya fahimci cewa yana murnan nan fa kada ɗauka Annabi ne yake son yar. Yana ta murna, sai ce ba fa Annabi ba ne yake son yar, ni ne nake son, ni aka ce zo. Sai ce kai wa? Ya ce Julaibibi. Kai Julaibibi? Eh. Kai Julaibibi? Ya ce eh. Sai ce yana zuwa ya shiga gida, ya samu maman yarinya ya zaunar da ita, ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Julaibibi ya zo ya nemi auren yar mu wacce. Wace wacce? Suka zauna jini jini. Farko dai Annabi da ya tura ba su isa ce a'a ba, tunanin su me za su ce wa yarinya? Wanda suka san Allah, suka san manzo sallallahu alaihi wasallam, suna so su mutu da mutuncin su da darajar su da kimar su, suna so su kwanta a kabari ya lafiya. Ba duniyan ya dame su ba, Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka dame su, ba ƙarya ya dame su ba, ba yaudara ya dame su ba. Sai kawai suka shiga, tana zuwa sai yarinyar ta sai ta fito ta ce mama da baban na ji abin da kuke faɗa kuma zan yi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa tura min mutumin da ba shi da mutunci ba, ba zai tura min mutumin da ba shi da kirki ba, ba zai tura min mutumin da ba shi da albarka ba. Ta ce za ta yi, saboda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari kice kana da wani zaɓi, duk wanda ya haka ya ɓata ne a bayyane. Wannan dalili idan har Annabi ne ya ce to ta bi umarnin Allah za ta yi. Aka ɗaura aure aka kai ta. Julaibibi ya je kasuwa zai je ya siyo abin da za a ba amarya mai daɗi ya kawo. Ya je kawowa sai ji ana hayya ala jihad, hayya ala jihad, za a fita fagen yaƙi. Sai kawai ya karɓi kuɗinsa sai ya siya makami da zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Ana zaune yana sauraron Annabi, tawaga ta fito ya bi su, aka je aka yi yaƙi. Julaibibi ya yi ƙoƙari shi ma kashe kafirai. Aka zo kawai sai gagawa a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ya duba, ya ce musu, a wannan kaman gawan Julaibibi. Suka ce ya Rasulullah gawan Julaibibi ne. Biyo mu yayi shi ne ya aure, ya biyo mu. Ya daga gawan Julaibibi ya ce Julaibibi dan aljanna ne, ya yi shahada. Matar da ya aura, Allahu akbar, matar da ya aura ba ta gan shi ba ma, bai shiga ɗakinta ba, balle ta ce wani abu, an ta yar aljanna ce. Mamanta da babanta dukkan su ‘yan aljanna ne. A tafi don Allah wannan kisan bai muku daɗi ba? Don me? Saboda ta bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam.
Auren da zaki ki zauna lafiya, ki sani kin yi aure kin zauna lafiya in dai kin san Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, kin gama. Cikin wannan kisoshin an yi kissan wata baiwar Allah, mun sani ko? Kissan wata baiwar Allah da aka yi, ita wannan matar tana zaune a gida ɗaya da babanta, a gida ɗaya suke zaune da babanta, ita tana sama da mijinta, babanta na ƙasa da iyalansa. Gida ɗaya, matakala kawai za a hawa je sama. Me ake hawa je sama? Matakala ake hawa je sama. Shikenan, mijinta Annabi zai tura shi yaƙi, sai ya buɗe baki ya ce kar ta kuskura ta je ko ina idan baya nan. Ya ba da umarni ya tafi. Babanta yana ƙasa ba shi da lafiya, turowa aka yi daga ƙasa aka haura sama, aka ce mata babanta ba shi da lafiya. Bata tashi ta tafi ba fa irin bazar bazar. Shi yasa na ce miki idan kina da ilimi, kina da addini, za ki bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Ba fa sakowa ta yi ba, amma ta yi tunanin mijinta aljannan tana dunduniyarsa, yana ƙarƙashin kafarsa. Ta yi tunanin bin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam da yi masa biyayya. Wallahi cikin hall ɗin da ƙyar za a samu mata biyu. Dukkan ma'anar da ƙyar za a samu mata biyu, don makar mu rantsuwa ne. Amma mata a ce gidanku na ɗaya, ki ce tabbi jan baba na ya fi mun kowa, ni wallahi zuwa zan yi kaza kaza kaza. Tana zaune sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a tambaye shi ko zai iya mata izini. Annabi sallallahu alaihi ya surutu ya fara dawo, ga daka ya canza fa, ga daka na canzawa, ga daka na canzawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata tunda mijinta ya ce kar ta fita, kar ta fita, ta bi umarnin mijinta. Annabi yana da iko ya bata izini, amma saboda darajar namiji da kiman namiji, idan kin san darajar namiji da kiman namiji, ai ba za ki zo kina abin da kike da dama ba. Haka ne? Bayan nan jikin babanta ya sake yin tsanani tsanani, aka tura a gaya mata, sai ta sake tura gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ta bi umarnin mijinta. Karo na nawa? Biyu. A karo na uku baba ya rasu, aka sake tura mata, ta tura wa Annabi, ya ce ta bi umarnin mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Bayan an dawo ya tura ya ce a mata albishir, Allah subhanahu wataala ya ba ta aljanna saboda biyayyar da ta yi wa Allah da manzon sallallahu alaihi. Allah subhanahu wataala ya ba wa babanta, Allah subhanahu wataala ya ba wa babanta aljanna saboda biyayyar da ta yi na aure. Auren ya yi riba ko bai yi ba? Amma ke a yau a aurenki, a aure na, ba ma tunanin tsiratar da iyayenmu da kawunanmu da ƴaƴanmu a cikin wannan auren. Muna tunani? Allah da kansa ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wanda kuka yi imani, ya ku wanda kuka yi imani, masu ilimi, masu addini, masu sanin Allah da sunna ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya bambanta, bai ce ya ayyuhal rijal ba, bai ce ya ayyuhan nisa ba, bai ce ya ce ya ayyuhal ladina amanu ko, bai ce ya ayyuhan nas ko, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku, iyaye ku tsiratar da kawunanku daga da iyalanku, ƴaƴa, dangi, maƙota, waye, duk ku tsiratar da su daga wata wuta. Wannan wutan makamashinta mutane ne da duwar wasu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa samun Allah subhanahu wataala. Haka ne? Kin ga wannan? To ashe idan zaki aure ba fa kanki kawai kike tunawa ba, kina tuna ƴaƴan da ba za ki haifa ba, kar ki haifa masifa a cikin al'umma. Sai kin yi tanadi da ilimi da addini ko ba sai kin yi masa ba? Sai kin yi kwalliya da ilimi da addini, wallahi in ba haka ba za ki fada. Wayannan da suke aure suke zuwa TikTok ɗin nan, da sun san abin da ake nufi da Allah za su yi? Ke za ki zo kin san TikTok, kin san Allah a TikTok, babu Allah ne a TikTok? Ba mutane masu amfani da addini su ci nasara a TikTok? Wannan su ne wanda suka san Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma ke tambayan ki za a yi, me yasa ba kya sa dan kwali? Cewa kike ni duk lokacin da aka gaya mun ma in sa dan kwali, lokacin nake ƙara ji zan yi rashin kunya da rashin mutunci. Wa kike gaya wa? Allah kike gaya wa dan ya baki aron numfashi? Muna gane wannan? So ki tabbatar da komai ki clean. Wallahi billahi, ran da zaki sujada ki yi addu'a ki yi ibada a gaban Ubangiji ya halicce ki, kina sujada kina cewa ya Allah ka san idan kai ne ubangijin bauta na ka sani, Idan ina da wani ubangijin bauta ko ba bayan ka Allah, ka sani. Ki tsarkake Allah, Ubangiji mai kirki, ubangijin da baya rowa, baya kyashi, baya gulma, shine kadai za ki kai bukatun ki, ba zai gulman ki ba, ba zai gaji ba, zai baki ya sake baki, yana son ki ta zuwa ma kina roƙa don shi ne mai shi. Akwai da shi Allah. Amma ki sani cewa haka kika ɓata auratayyar. To bari in gaya miki cikin abin da za ki samu matsaloli. Yanzu kin yi tattaki kin je an baki mijin da kike so, yana da addini, yana da sana'a daidai gwargwado, yana mutunta ki, yana mutunta iyayenki, an yi bincike a kansa, an san halal yake ci, haram yake, halal yake ci, yake sha, yake sutura da shi. An yi bincike a kansa, an sani ba shi da fushi irin da zai soke ki da wuka. Ke ma an san kina da wannan, aka yi an kulle wannan auren, aka zo aka zauna. To wallahi billahi a lokacin zaki gane ashe ilimi yana da amfani. Yaya ilimi zai amfani lokacin? Idan ya taso zai zo ya aure ki, ya san idan an zo ɗaki ana kawo ki zaki alwala, ke ma shi ma zai alwala, zai sallah raka'a biyu, zai yi da goshinki, zai yi addu'a, Allahumma inni as'aluka khairuka wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Yayi addu'a, ya zo ya zaunar da ke, ya tambaye ki yadda ake tsarki, yadda ake alwala, ya tambaye ki yadda ake sallah, ya gaya miki cewa su waye iyayensa, ya gaya miki mutuncin kansu, ya gaya miki cewa shi ajazi ne, tara ne bai cika goma ba, ibada kuka zo, ya ja hankalinki da yaushe da yaushe za mu riƙa karatu, yaushe da yaushe za mu iya zuwa ziyara, yaushe yaushe za mu yi kaza. Iyayenki iyayensa ne, iyayensa iyayenki ne. An zauna an yi wannan, ya zo mu'amalan auratayya, ya san muƙaddima ta auratayya, duk wannan ya sani. Ba zai in ko ya san Allah, kin san ba zai faru da ke kina haila ba. Haka ne? Saboda ya karanta ya sani, kuma ya san illarta. Ba zai faru da ke ta dubura ba, saboda ya karanta ya sani. Ashe ilimi da addini ya yi amfani, ba ma ke kaɗai ba, duk yadda zaki ba yadda zaki yi ki yi aure lafiya ki zauna baki san addini ba, mijinki bai san addini ba, zauna lafiya, society ba zai taɓa zama lafiyayye ba. Muna ganewa? Shi Allah subhanahu wataala sai ya bar mu. An mu sani cewa Allah subhanahu wataala da kansa ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga al'umma, da aka cire daga cikin mutane. Saboda me? Dan mu wannan al'umma muna umarni ne da kyakkyawa, muna hani da mummuna. So long as you don't belong to that, but you don't belong to this society. Mun gane wannan bambancin mu da sauran al'umma kenan. To ke ba kya ba da shawara, ba a amfana da ke, ba a cin riba da ke, ba komai. To idan kika yi haka za ki samu matsala, ƴaƴan za su samu wani iri. In aka zo za a sadu da ke, miji zai addu'a, Allahumma jannibna shaytan wa jannibna shaytan ma razaqtana. Idan babu wannan addu'a, ba aka zai kamar dabba ba. Shaytan an ce mana yana bin cikin jini, kamar yana bin cikin jikin mutum kamar da jini yake gudana. Haka ne? An samu matsala ko ba samu ba? To wannan abin ya kamata mu bibiya muna ganewa. Now, a cikin wannan da zaki gane da kyau, ƴar uwana musulma, shine masifan da ya addabi doron ƙasa da zaki samu ba zaki zauna lafiya a auren ba. Kin ga yanzu na ɗauko miki tattaki yanda zaki aure ki zauna lafiya, yanda ilimin ki zai miki amfani a society. Wannan ne kika sani cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Haka ne ko? Maza su ne sama da mata, saboda dama kafin ki zaɓa an yi bincike, na gaya muku an yi binciken komai, ki zo ki zauna. To ke kuma biyayya za ki masa yanzu, biyayya za ki masa, biyayya wanda bai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ta yaya za ki zauna lafiya? Duk mai ilimi ita ne ta san ba za ta ɗaga murya akan mijinta ba. Mai ilimi ita ce ta san tana sanya sutura saboda mijinta ya gani ne. Mai ilimi ta san tana mutunta iyayensa. Mai ilimi ita ce wacce take tsafta a gida. Mai ilimi wacce ke ita ce ba za ta ba mijinta kunya ba. Mai ilimi ita ce wacce take kamanta abin da ta karanta a gidanta. Mai ilimi ita ce ba ta tona wa mijinta asiri. Wayannan duk sample ne na mai ilimi. Mun gane bambancin? Kina ganewa? Now, idan ba ki wa'annan tattakin ba, al'umma za ta samu matsala, gidan aurenki zai samu matsala. Ta yaya? Mata, muna ganewa? Kafin ɗora nan ɗin, muna ganewa? Sai aka kawo ta masifa da wata bala'i. Masifa da bala'i. Iyayenmu da yawa idan mun ce, na san lokacin da wannan biography da ta bayar, ina ce irin abubuwan da yake mun wahala ko na gaya muku, iyayenmu ba su iya fitowa a faɗa maganar tsarki ba. Mazaje malamai suna jin kunya su fito su faɗa maganar tsarki. Idan an karantar da yara sai su rinka kallon malami kamar ɗan iska. Haka ne? Tam yayi ne?
Time yayi? Muna ganewa? Maimakon a gyara miki zama, uwa kenan, ilimin uwa ko? A gyara miki zama, a gyara miki yadda ake cin abinci, a gyara miki yadda ake gaisuwa. In kika saba mutunta mahaifinki, mutunta ƴan uwanki, maƙota da danginku, definitely in kika saba wannan, to ki rubuta ki ajiye, za ki zo ki dawo kina mutunta mijinki. Amma uwa da ta saba zagin mahaifi akwai matsala. Mun gane wannan? Cikin wannan sai ki gane sai aka ɗebo maganin mata. Maganin? Ba ku sani ba ne? Ai, na ɗauka za ku yi walle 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 ne. Kun san maganin mata ko ba ku sani ba? Good. Maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Muna ganewa? Maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Akwai abubuwa, Allah ya yi duniya a siffa huɗu, ya yi ɗan adam a siffa huɗu. Ya yi zafantaka, sanyantaka, ɗanyantaka da busantaka. Kun ga wannan abubuwa guda huɗu shine ɗan adam. Idan kina haila, muna ganewa? Idan kina haila, ko kika yi ɓari, ko kika aihu, kina me? Ɗanyantaka. Idan kina haila, ko kika yi ɓari, ko kika aihu, kina ɗanyantaka. Ƙwayoyin halittar sun canza. A wannan lokacin, abin da za a yi wa mai aihuwa da mai ɓari, ke ma za a miki. Amma iyaye da yawa ba san ilimin ba. Wannan ya sa aka koma maganin mata fafa. Su waye masu maganin mata? Ba mu ba ne Juwairiya? Ko ba mu ba ne? Ko ba Juwairiyan ba ne? Ana wannan yar iskan malaman, ko ba ka ba ne? Muna ganewa? Na faɗa, na sake na faɗa, nace duk wanda ya zage ni a gabana, a bayana, lungu da duk na yafe. Duk na yafe, Allah ya yafe mana. Mun gane? Na'am, a cikin wannan, idan kina haila, ana son ki riƙa shan abu mai ɗumi. Bari in ƙara ma uwa wannan ilimin kafin mu wuce daga nan. Muna ganewa? Ana son ki riƙa shan abu mai ɗumi. Mun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu dariya ƙyaƙyal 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 ko? Dariyan nan ko? To yana da cikin abin da ke ɓata hormones ɗin yaya mata. Mun gane wannan biyu? Idan mace tana haila, ba a son tana tubewa ta zauna a gindin fanka ko a gindin AC direct, ko ba ko ki sa wani riga ki rufe jiki. Mun gane wannan? Idan kina haila, ana son ko in za ki askin jikinki ko hammata, ki amfani da tumatir. Muna ganewa? Ki amfani da tumatir ko lemun tsami ko dankalin Hausa ko dankalin Turawa ko cucumber. Ko wanne kika goga da shi zai taimake ki. Mun gane wannan? Idan wurin yayi baƙi, ya fiye baƙi. Kin san kofi? Kun san kofi? Kofi da ake shan tea da shi na kofi. Kun san kofi ko? Kun san kofi? Ki ɗauki kwai, yellow ki cire shi. Wannan yellow, farin, sai ki zuba kofi a ciki. Sai ki ɗan sa lemun tsami a ciki, sai ki gauraya. Sai ki ɗauki auduga ki goggoga, ki ga abin da zai faru. Da matsa matsinki da wurin duka, in kika goggoga, kika ɗan shashafa kika goga, ki bar shi minti 15 zuwa 20, samu ruwa ki wanke, ki ga yadda wurin zai riƙa fari. Haka zaki, wannan haɗin kuma da na yi zaki yi amfani da shi a jikin ki duka ki gyara jiki. So in kika tashi aure, ba sai kin je wurin wata ta buɗe ki tsirara ba. Ni wai tana miki dilke, yar uwa, wai tana miki dilke. Tana miki dilke, wani irin lalacewa ne mace ba ki san ilimin dilke ba, don me? Mace ba ki san ilimin dilke ba? Garin alkama, ana cin tuwon alkama nan? Garin alkama, ki zuba madara a ciki, ki zuba ɗan zuma a ciki, ki gauraye, ki je ki goge jikinki, komin baƙin ki ga yadda jikinki zai kyan gani. Muna gane wannan? Ki nemi carrot, ki nemi carrot, lemun zaƙi, ki nemi grater da ana yin na kuɓewan nan, ki goggoge bayan, ki goggoge, ki goggoge, ki goggoge, ki goggoge. Ki haɗa shi da garin alkama, ki ɗan sa masa turmeric kaɗan a ciki, ki haɗa da madara ko da zuma, ki goge jikinki. Ga darbejiya ina gani ko ta ina, ko ki ɗan jajjaga darbejiya, ki sa mishi turmeric, ki sa gishiri ko ki sa suga, ki goge jikinki. Malamai sun ce ku kawo biro, ba ku kawo ba. Ana rubutawa? Ko da yake duk inda kuke ɗauki wayan ki buɗe Salaha, ki je YouTube, ki buɗe Salaha TV, duk abin da na faɗa za ki gan shi. Muna gane wannan? Muna ganewa? Ki je ki samu, kina son gashin ki yayi kyau, ki zama yar ziza. Haka ne? Ki samu tafannuwa. Ko ki samu. Okay. In dai takaita ko? Takaita. To, muna ganewa?
Lecture ana yawa ne ne? Ana kai wa haba. Kuna ji? Kuna ji wannan? Wanne ne ma zan faɗa kuma? Tafarnuwa, tafarnuwa. Idan kika samu tafarnuwa ba, sai ki samu man zaitun ko man ɗanyen kwakwa, sai ki rage wuta ƙasa ƙasa a gas ko a risho, ƙasa sosai. Ki samu pan ki sa, in kika samu ruwa ki zuba ruwa a abun frying pan ya ɗan tafasa, ko ɗan tasa haka ya tafasa, sai ki samu kwalba ko na baba ko irin kwalban turaren da kuke a Maiduguri nan. Ai nan ba ku ne masu turaren wuta ba? Sai wannan kwalban ɗan haka, sai ki sa man kwakwa ko man zaitun a ciki, sai ki yanka albasa, ki samu albasa ki yayyanka, ki yanka, ki zuba a ciki. Sai ki samu tafarnuwa, ki bare shi, ki yayyanka, ki yanka, ki zuba a ciki. Sai ki samu citta, ki wanke shi, ki yayyanka, ki yanka ɗanyen citta, ki zuba a ciki. Sai ruwan yana tafasa, yana steaming ɗin man. Wannan abin da kika sa ciki yana shiga, yana shiga har yayi ɗumi, yayi ɗumi. Sai ki sauke shi, ki rufe, sai ki ajiye shi ya ɗan tsumama, sai ki tace shi. Duk inda dandruff yake, wannan su koron su dandruff, gashin ki ya rufu, za ki ga gashin wurin yana tashi, kuma gashin ki zai baƙi mai kyau. Mun gane wannan? A gurguje, an ce mun akwai tambayoyi, so zan ansa tambayoyi a gurguje. Idan auren ki zai samu matsala, muna ganewa? Na farko akwai rashin zaɓen aboki ko abokiya na gari. Muna ganewa? Auren da zaki samu ya samu matsala, kin zaɓi aboki ko abokiyar zama ba na gari ba. Ka zaɓi abokiyar zama ba na gari ba, kin zaɓi abokin zama ba na gari ba, kin je kin bi ƙyalƙyal banza, dole a samu matsala. Lokaci ƙanƙani ne, yanzu suna ji na, na shiga gidan sarki, zaman farkon da zan yi, wayan da aka kira ni, dukkan wanda muka zauna da su suna ji na. Wayan farkon da aka kira ni, kuka take da hawaye, ta ce tun da ta haihu ya daina son ta. Tun da ta haihu ya fara samun matsala. Shi bai yarda ba, abin da ya yarda da shi shine kawai ta yi soyayya. A yi soyayya, bai san ilimin za a haihu a auratayya ba, bai san ilimin ciki ba. So idan namiji ba na gari ba ko mace ba na gari ba, akwai matsala. Mun gane? Na biyu, akwai rashin ɗaukan auren a matsayin ibada. Shi yasa na koma baya tun daga ƙasa na ɗauko. Idan kin san auren ibada ne, Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce a yi auren, za ki gyara ko ba za ki gyara ba? Ba za ki ji kafafa ki masa komai ba. Tausan nan za ki masa, masa guga, yi masa wanki, yana fitowa kina yallaɓai, zaki zaki ne, zakin Juwairiya ya fito, kowa ya kauce. Ko ba haka ba ne? Allah ya kiyaye yallaɓai, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare mun kai, abin da kake nema na alkhairi Allah ya baka, Allah ya tsare, Allah ya baka halal, ka kawo mana mu ci halal, mu sha halal, mu ba Allah ya raba ka da sharrin makiya. Mata duk su kauce, nawan ya fito, Allah ya tsare nawan. Ba zai ji daɗi ba? Ba zai ji daɗi ba? Kin riƙe jakar shi, rim rim rim, kin kai shi bakin ƙofa. Idan ba jakar ki riƙe ba, riƙe hular shi, sai an zo bakin ƙofa ba shi. Yana farin ciki, kina farin ciki, kin san ibada kike yi. Kafin ya dawo, kin gyara gida, kin yi tsafta, kin ɗan sa kwalli, kin sa jan baki, kin karkata ɗauri. Yana zuwa abinci daidai gwargwado na abin da Allah ya hore muku kin dafa. Kin zo yana jin turaren wutar ku na dadaka yana tashi. Yana zuwa tana mai gida barka da dawowa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. An sa tabarma ya zauna, an ba shi ruwa. Kin san ibada kike yi. Saboda miji na gari ne, ke ma mata ta gari ne. Haka ne? Haka ne? Kuma kin san duk abin da kike yi mala'iku suna rubuta miki lada. Kin san ba ki zo duniya a banza ba. Kar ki je ki zaɓo wani daga miji ki zo ki dame mu da magana. In an ce abi Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ki, sai an yi aure an samu matsala, sai a damu malamai da tambaya. Wannan shi ne gaskiyar al'amari. Yawwa, mun kasa nutsuwa, auren nan wallahi ko mun ki ko mun so ba duka mu ba ne za mu yi aure. Dole wasu za su mutu ba su yi aure ba wallahi. Amma ki bi Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam is very important. Muna gane wannan? Sai na rashin gina auren akan gaskiya. Duk abin da kai, an ce ƙarya fure take yi ko? Ba ta yaya. Ya je ya aro babbar riga da mota ya zo. Kin zo gidan an jima, an zo an ɗauki ciki, kin ga duk abin da ke faɗa ƙarya ne. An je an nemi guest house ɗin wani an ba ku kun zauna. Can an yi wura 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 kawai. An zo ga shi abin nuna na ku ne. Me zai faru? Kiyayya. Haka ne? Wallahi gwara ustaz ya zo miki da gaskiyar shi. Ustaz ya ce miki ga gona na, ku zo ku zauna, Allah shine Ar-Razzaq.
Allah zai buɗa. Ko sannan ɓoye aibu da rashin bincike. Kina da aibu, ki faɗa. Aibun nan shine na farko, a cuci, a cuci, a daina sa duwawun ƙarya, a daina sa nonon ƙarya. Eh, na faɗa. A daina sa duwawun ƙarya, a daina sa nonon ƙarya, a ji tsoron Allah. To, rashin rintsa ido, mummunar kishi, gori da rowa. Rowa, gori hali ne na shedanu. Gori da rowa hali ne na shedanu. Sai kuma rashin sanin darajar surukai. Maman shi maman ki ne, baban shi baban ki ne, haka shi ma. Duk lokacin da kika waye gari, idan maman shi muguwa ne, zai canza mama ne? Dan Allah, ba ta da daraja da kima da ta haife shi ta aure shi? Ki dinga duba alkhairin ta fa, ki daina duba sharrin ta. Duk bakin halin ta ne ta yi naƙudarsa ya aure ta, ya aure ki. Mun gane? Mu daina, in mamanki ne za ki canza ta ne? Wata ma in mamanki ne za ki dinga ɓoye halayyar mamanki. Muna ganewa? Sai me? Rashin tattaunawa. Mu waye da Allah. Cikin abin da nake karantar da mata daga yau, ga ƙwararrun maza a nan, na san malamai ne, ga suna a gefe na ko? Mijinki ya dawo daga sallan asuba, kina so ki baza ilimi, ki baza addini, ki koyi da sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu ya ce a yaɗa sallama. Sai ki masa haka: "Salamu alaikum wa rahmatullah, mai gida, ina kwana, ina gajiya?" Da rana ya dawo: "Mai gida, salamu alaikum, ina kwana, ina gajiya?" Akwai body contact. Akwai body contact, ana musabaha. Idan kika saba musabaha da mijinki, ba zai miki wahala ki ce bari in gyara maka riga mai gida, zai tsaya, saboda akwai body contact. Ko a gaban maman shi ne za ku yi musabaha, za ki musabaha da maman shi, za ki musabaha da shi, ƙannansa, kowa an saba. Sai a ce a dama almajira ne, ta saba. Kin saba musabaha da shi, to taɓa mijinki ba zai miki wahala ba. Kulli yaumin an dame mu da tambaya, baya nunawa in kitso na yayi kyau, baya kaza. Bayar Allah, amfani ilimin ki kenan. Miji na Juwairiya daban, mijin ku daban. Ni miji na ko ya gani ko bai gani, ɗan kwali na zan cire in ce yalla bai, baka gani ba ne ko bai yi kyau ba ne, a bani wani abu. Nawa ya kitson? Nawa ne? Sai na tsaya ya bi ni, in bai lura ba zan sa ya lura, dole ya lura mana. Baya ne auren kike yi, ibadan kenan. Mun gane wannan? Sai rashin ba wa juna lokaci. Don Allah, ina amfani da wannan dama a tafi. Idan ba ku shiru ba zan ajiye mic ɗin. Idan ba ku shiru ba zan ajiye mic ɗin. Ina son yi amfani da wannan dama, maza, mazaje, mazariya maza, abokanan tarayya. Allah subhanahu wataala shi ya baku wannan ragama na mulki. Ko mun ƙi ko mun so, a ƙasan ku muke, haka Allah ya sanya mu. Amma ku ji tsoron Allah. Duk duniya ba mu da inda za mu je mu kai kukan mu, mu zauna mu samu nutsuwa, sai a gindin mazajen mu. Mun bar gidan iyayenmu, mun bar uwa, mun bar uwa, mun bar yayu, mun bar ƙanne, mun zo aure. Ku kuma da yake ya kamata ku zo ku zauna da mu, a zauna a ji shawar mu, ba da shawarwari, ko a ji matsalolinmu, ko a muna ba mu da lafiya nuna mana concern, sai aka nuna mana ba mu isa ba. A lokacin maza za su tashi su fita, ko amfani da wayansu, ko su je neman wasu matan a waje su yi musu kwalliya su bar mu. Wanda yana da cin abin da yake sa mata ciwo, wannan yana da cin abin da yake sa mata su kauce wa hanyar Allah, wannan yana da cin abin da yake sa mata su bar aurarakin su. Don Allah maza, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa rayuwar amana ne, za mu tsaya a gaban Allah. Dukkan abin da bai fi taimakekeniya a rayuwa ba, Allah wanda ya sada mu da alkhairi, Allah ya ba ku haƙuri, mu ma matan Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya zaunar da mu lafiya. Da wanda nake cewa akwai saura, amma gaskiya zan tsaya, ku yi haƙuri. Wallahi ga daka kun samu. I came in a very good time. I gave you what people are supposed to have, and alhamdulillah. Kun ji ko? Ku yi haƙuri. Ni abin da nake so in tafi, ina ɗana yake? Ina yake? Ina so ka surveying mu at least 20 to 30% of women a Gadaka. Let me hear from you ko an samu canji ko ba a samu ba. Idan an samu canji a Gadaka, wallahi billahi zan dawo Gadaka. In an samu canji.
Idan maza sun fara cewa akwai canji a Gadaka, in Allah ya so ya yarda zan dawo Gadaka. Dan Allah mu sa darussan da muke yi, malamai, mazaje, yayu, ƙanne, kowa ya san an samu canji a Gadaka. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, ya saka wa malaman ku da alkhairi, ya zaunar da mu lafiya da mazajenmu, ƴaƴanmu da ba su yi aure ba Allah ya ba su nagari. Za a yi tambayoyi, bari mu saurara mu ji kuma tambayoyi mu ansa ko? Amma Allah ya muku albarka, ai shiru da Allah. Banda surutu, Allah ya muku albarka. Wallahi kun burge ni, ba zan yi ƙarya ba, gaskiya kun burge ni. Wallahi kun yi ƙoƙari sosai. Ban zata za ku iya yin shiru haka ba, Allah ya muku albarka. To ai shiru a ƙarsa.
A takbir. Alhamdulillah, mun saurari wato lecture da ƙarin wannan suna da lecture da zaman kan shi daga bakin
Daga ba shi ba, malam yana karɓa.
Daga bakin malamar da kuma wanda ta ziyarci wannan yanki ko sauran da aka bi, Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan ababe da kun sanar da su cikin latuka a lokacin.